Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Janar Tchiani ya kai ziyara a Zinder a ci gaba da rangadi da yake yi a jihohin Arewa maso gabas. A ci gaba da rangadin aiki da yake yi a yankuna daban-daban na ƙasar, shugaban ƙasa na Jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya kai ziyara a garin Zinder a ranar Lahadi 16 ga watan Nuwamban shekara ta 2025. Ziyarar ta kasance wani ɓangare na tafiyar da shugaban ke yi domin kusantar al'umma, fahimtar matsalolinsu kai tsaye da kuma ƙarfafa dangantaka tsakanin gwamnati da jama'a. Daga Zinder, shugaban ƙasar zai ci gaba da tafiya zuwa jihar Maradi, inda ake sa ran zai kammala ɓangaren rangadi da ya shafi jihar kafin ya sake komawa Zinder don wasu muhimman ganawa da dubban wasu ayyukan ci gaba. Daga nan kuma zai wuce jihar Diffa, wacce ita ce jiha ta ƙarshe da za ta karɓi bakuncin shugaban a wannan zagaye na ziyara. Ziyarar ta Janar Tchiani na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnati ke ƙoƙarin kafa sabbin manufofi na farfaɗo da tattalin arziki, inganta tsaro da tabbatar da cikakken ikon Nijar akan albarkatunta. Tuni dai ziyarar ta haifar da ɗimbin farin ciki a tsakanin al'ummar jihohin da ya ziyarta, inda suka bayyana goyon bayan su ga sabuwar gwamnatin soja da take kan tafarkin refondation. Al'ummar Zinder da ta Maraɗi da Diffa na fatan wannan ziyara za ta haifar da manyan sauye-sauye a yankunan su, musamman a ɓangaren ruwa, wutar lantarki, tsaro da walwalar jama'a.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.